Ana ganin yadda masallatai ke samun cunkoson jama'a a duk lokacin da aka fara azumin Ramadan, amma da zaran an kammala azumin sai mahalarta masallatan su ragu sosai, ba kuma za a sake ganin irin wannan cikowar ba watakila har sai Ramadan na baɗi. To ko shin wannan ɗabi'ar na da kyau kuwa? Akan haka ne muka tattauna da Imam Idris Muhammad Ɗanlami, wani limami a jihar Legas.
To ba za ka jira ka ce sai Ramadan ta zo ba sannan za ka iya kusantar Allah. A duk watanni in dai za ka kusanci Allah a Ramadan, sauran watannin ma ya cancanci ka kusanci Allah ta kan abin da Allah shi ya wato ta hanyarsa ne, dalilin munasabarsa ne Allah ya halicce ka, shine ibadar. To ita kuma ibada ba a cewa sai lokaci kaza za a yi wa Allah ko kuma sai lokaci, a'a, a duk yanayi, a duk ranaku ta zo ka bauta wa Allah kuma a bisa cancantar da Allah ya cancanci a bauta mai. Daga cikin abin da mu muka yi tunani, ba tambayar su muka yi ba, amma yana daga cikin wato kwaɗayen rahama da kafara ta Ubangiji da suke tunani a cikin wannan watan, cewa wannan wata ne da ya tattara dukkan wani alkhairai. A wannan wata Allah yana yafi wa bayi kamar yadda ake deleting ɗin file ɗin mutane. A wancan sa matasa da masu aikin kirki da waɗanda suke aka san haka suka fi kusantar Allah a daidai irin wannan wata domin su dace da wannan rahama da gafara da arziki da sauran alkhairai da Allah yake rabawa bayi. To yasa suna ganin wannan wata shi kaɗai ne tilo a cikin wannan wato sauran watanni. Yasa ake ganin wannan wata dama ce da ya kamata abin da wane yake yi mara kyau ko kuma abin da wane yake roƙon Allah bai samu a sauran watanni, to yanzu wannan wata ce ta dama ta alfarma da Allah yake. Yasa matasan ya suka fi karkatuwa hankalinsu zuwa ga wannan wata domin a zo a yi musharaka Allah a cikin wannan abin da suke ƙudircewa zuciyarsu.